Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga tattun labaran duniya. Zamu fara da Mexico, inda a yau Litinin ne shugaba Andres Manuel Lopez Obrador ya kira gudanar da bincike a matakin tarayya bayan rikicin harbe-harbe da aka samu a garin Reynosa da ke kan iyaka a ranar Asabar, inda mutane 15 suka mutu. Sai Sri Lanka kuma, inda ƙwararru daga hukumar kula da muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka gana da jami'an ƙasar a jiya Litinin don tantance ɓarnar da aka samu a teku sakamakon nutsewar jirgin ruwa da ke ɗauke da sinadarai. Sai zirin Gaza, inda a yau Talata ne ake ci gaba da shigar da kayan gona ta shingayen Kerem Shalom zuwa ƙasar Isra'ila bayan an dakatar da su kusan makonni 6 da suka gabata. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Luxembourg, inda ministocin harkokin waje na tarayyar Turai suka yi wani taro a Luxembourg a yau Talata don yin muhawara game da amincewar Hungaria na wata doka mai cike da takaddama da aka bayyana a matsayin nuna wariya na LGBT.